لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، ونعوذ بالله من البدع والضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya ba mu an rayuwa har zuwa wannan rana ta ainihin Talata, yau Talata ko? Litinin. Yau ranar Litinin insha Allah, wanda insha Allah daidai da 24 ga ainihin watan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa mu daga cikin bayansa intattu. Jiya mun kwana insha Allah aya wadda take bayani dangane da ciyarwa, dangane da ainihin biyayyar da'a ga Allah madaukakin sarki. Sai Allah subhanahu ta'ala yake cewa ai su mutanen ƙwarai su ne wa yud'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Kaga Allah subhanahu wataala yayi bayani dangane da mutanen kirki wanda suke duk lokacin da za su ciyar dukiyarsu ba sa nufin a yi musu wata godiya ko a yi musu nuna a ba su wani sakamako, suna yi ne dan Allah. Kenan kaga haka ake son duk abin da za ka yi, ka yi da ikhlasi, ka yi da ikhlasi, kaka kuskura ka yi da riya. Dan sauran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mu duk abin da yake na riya wanda za ka yi, suwa karatu ne, suwa ainihin ciyarwa ne, ko wani aiki ne, duk abin da danganci wannan sallah ce, duk abin da ke na riya ba a buƙatar shi. Dan saboda me? Manzo Allah sallama ke cewa karamar shirka ita ce riya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala shi karam da riya. Sannan Allah subhanahu wataala magana akan ciyar da ainihin makusanta, shine wa zawil qurba, wanda ke makusanta, wa hum aqaribul rajulun, sune ɓangaren namiji, wa hum aula, wasu cancanta min a da min sadaka, wanda za a ba sadaka. Kama sabbata fi hadisi sadaka, kamar yadda tabbata a cikin hadisi na sadaka, alal masakin, akan miskinai sadaka, wa ala zawil qurba wa zawil rahim, da ma'abuta wanda suke zumanka, wanda suke na ɓangare guda biyu, isnani sadaka, wasillatu, wanda suke na ɓangaren ainihin zumunci, fahum aulan nasu bika, suna wanda suka yi mutane suka yi jibanta da gare ka, wanda ya kamata ka ba zakka. Wa qad amara Allah ta'ala, Allah subhanahu ta'ala yayi umarni bi ihsani ilaihim, a kyauta musu, fi gairi mawdi'in min kitabil aziz, banda wurin da yake wanda aka yi magana cikin malitahi mai girma. Wal yatama, sai aka yi magana kuma da marayu. Wa hum allazina la kasiba lahum, wanda ba su da sana'ar da suke yi, marayi ne ma ba su iya ma sana'a ba ma ba su da sana'a, ba su ma kai wurin za su yi sana'a ba. Wa qad mata aba'uhum, iyayen sun riga sun mutu, wa hum du'afa, alhalin suna masu rauni, sigarin suna anyar ƙanana, dunal bulugi, ba su kai ma wurin balaga ba, wa qudrati ala takasub, kun ba su da iko da za su yi wani kasuwanci wanda za su ci su sha. Kaga kenan irin wannan marayu su za a taimaka ma, ba mutum ya aka yi magana mara sai mutum ce shi ma maraya dan bai da uwa bai da uba, kuma alhalin sai ga mai kuɗi ne sai ce ai shi ma maraya ne. Kaga wannan ba ana nufin makamantan ire-iren wannan. Marayu su ne waɗanda suke an mutu an bar su, ba su iya kasuwanci ba, ba su kai halin balaga ba, ballantana su samu su yi kasuwanci su ci. Wasu kun ba ta wani kasuwancin da take yi. To haka ire-iren waɗannan suna waɗanda ya kamata irin wannan lokacin da ake a taimaka musu. Nasara a halin yanzu kai da kanka ka sani kana da 'ya'ya, za ka yi 'ya'yanka ɗinki biyu, uku, huɗu, a kuma su yi har biyar, takalma, saku na ratayawa da ainihin hijabi, 'yan kunne, sarƙa da sauransu, za ka sai ma 'ya'yanka. To su kuma wanda ba su da iyaye da Allah ya za su yi? Kaga ai za su tsara ma wancan idanu ne, za su ce su ma inda iyayen suna nan su ma su yi musu. Kaga ire-iren wannan su ne wanda ya kamata a taimaka ma, musamman irin wannan lokaci na watan Ramadan. Kuma bayan Allah suna yi gwargwadon hali, suna yi gwargwadon hali waɗansu bayan Allah, waɗansu ne dai ba ruwansu na saboda ba sa ganin mutuwa kusa gare su, balantana su yi tunanin cewa da su ma su mutu haka su ma 'ya'yan za su koma. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake mu kuma ya ba mu ikon taimaka marayu bisa ga ire-iren wannan lokaci da ma ba wannan lokacin ba. Shi ne malai yake cewa su ne mutane, su ne marayu waɗanda suke ba sa iya kasuwanci kuma ba su ƙarfin su bai kai ba. Wal masakin, sai miskinai, wa hum allazina la yajiduna ma yakfihim, su ne in aka ce miskini to fakiri shine wanda yake kowa talauci.
Shi kuma miskini yana da abin da zai ci, sai dai wadata ne abin ba zai wadata shi ba. Dan so shi miskini har kasuwanci yana yi. Miskini yana kasuwanci, shi kuma fakiri ba ma abin kasuwanci, shi cancantarkin shi ne yake baya da komai, baya da abin nan, shi ake cewa fakiri. Shi kuma miskini shine wanda yana da abin yi, sai da amma abin baya isassa. To kaga wannan shi ma ana taimaka. Wa hum allazina la yajiduna ma yakfihim fi qutihim, wurin ɓangaren abincin su bai isa su, wa kiswatihim, da tuwahin su na sawa, wasu kunahum, da wuraren da suke zama. Fa yu'duna ma tasudda bihim hajatuhum, abin da zai kare musu ainihin bukatun su ya kamata a ba su. Na wafi sahihaini, a cikin hadisai na guda biyu, an Abi Huraira, daga Aba Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ce manzo Allah tsira da amince Allah tabbata gare shi kala yana cewa laysa miskinin bi hadha dawab, ba ana nufin miskin na cikin wannan kewayen da aka yi ba, allazi tarudduhu tamratu wa tamratani, ba ana nufin wanda ake ba dan dabino guda ɗaya ba, ko ake ba dabino ko dabino guda biyu kenan yan bara, ka gane, ba su ake nufi ba. Wal luqmatun wal luqmatan, ko a ba mace loma ɗaya ko loma biyu. Walakin al miskin allazi la yajiduna al gina, shine miskini wanda baya samun abin da zai wadatuwa shi, ya guni wanda zai wadatu da shi. Wala yafdanu lahu fa tasaddaqu alayhi. Ga irin wannan nan su ana yi musu sadaka, za a ba sadaka. Wa bin sabil, da dan tafarki, wa huwa musafirun mujtaz allazi qad faragat nafaqatuhu fa yuda ma yusiluhu ila baladihi, shine wanda ya fito. Yanzu misali mutum da ya fito daga irin ya musu farko Buwake, ko ya fito daga Ghana za shi wucewa shi Burkina, ko fito da Burkina za shi wucewa shi Ghana, sai ya biyo a nan, sai ya zama to cewar da guzurinsa ya yanke masa, kuma bai kai inda za shi ba, kuma bai da abin da zai kasuwanci kenan. Haga shi wannan ana taimaka masa, ko da ko yana cikin wata uwan mota ne ya zo ya tsaya ce isan shi kin shi ya kare ko abin da kamar hakan ga, kuma yana kan tahiya, kuma bai da wanda zai turo mai kuɗi, wallahi ma na cikin ƙasar baya da shi, to wannan haka ana iya taimaka masa. Kaga irin wannan sai a taimaka musu. Sannan wa kazalika yuridu safara fi da'ati, kuma ana nufin shi wannan tafiyar, mutum ya yi wannan tafiya zuwa neman halal ne, ko wata tafiya ta zumunci da sauran gyaran zumunci da sauransu. Kaga wannan ma yakfihi fiha fi zahabihi, wannan ana bashi fa yuda ma yakfihi fi zahabihi, ana bashi abin da zai kanshi zuwa ɗan tafiyarsa. Wa yadkhalu fi zalika dayf, sannan kuma waɗanda suke suna da ainihin wanda suke masu rauni rauni, wasa'ilina shine wanda suke tambaya, wa hum allazina ya'taraduna li talabi ma yu'duna min az-zakawat, zakat wa sadaqat. Kaga waɗanda suke, kaga har masu bashi su ma a basu, da waɗanda suke tambaya, suna tambayar zakka, sai a su ce su ma suna buƙata, kaga wannan ana basu. Wa fir riqab, da wurin yan tawayayi, wa huwa mukatibuna allazina la yajiduna ma yu'addunahu fi kitabihim, fi kitabatihim, waɗanda suke su kuma an ɗora masu fansa. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ake ɗora masa, har tar ma lokacin Umar akwai wanda aka ɗora masa fansa, yana kawo, sai a ce an ɗora maka dirhami 100 za ka shirin kawo, in ka kasu shikenan ka zama ɗa. To in wannan in dai musulmi ne, sai a taimaka musu a ba su idan su samu yantuwa. Wa aqamu salat, sannan kuma da a tsaye da sallah, au atamma af'al salati fi awqatiha, shine a tsaye da sallah bisa ga lokacinta, bi ruku'iha, da ruku'in ta, wa sujudiha, da sujudta. Yau in ka duba sallolin wanda suka sai a hankali, in dai ma a ce kana karɓa ba zama karɓa ba. Kenan sallah ana sa ayi sallah a cika ruku'in ta, sujudarta, wa dumaniyata, har natsuwarta, wa khushu'iha, da yin khushu'i, kankantar da kai, ala wajhi shar'i, akan fuska ta shari'a mardi wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda wannan. Wa qawluhu wa ata zakata, ana bayar da zakka, ya tamilu an yakuna muradun bi zakatin nufus, shine ainihin tsarkake rayuwa, wa takhlisuha, da tsarkake ta, min al akhlaqi daniyati zalilati, qawlihi qad aflaha man zakkaha, haqiqa ta rabota rayuwa wadda ta tsarkaka. Kenan haga Allah subhanahu wa ta'ala ma ya magana, wa qala Musa li fir'auna, Musa ta fa qul hallaka, wa qul hallaka ila an tazakka, ko da ainihin fa qul kace hallaka ila an tazakka, ko da zaka tsarkaka kenan, zaka bi Allah da takawa, zaka ji tsoron Allah kenan, ka dawo daga ainihin abubuwan da yake na shirka da sauransu, kenan haka zaka tsarkaka. Sannan kaga Allah subhanahu wataala ce wa ahadiyaka, sannan kuma ka shiru ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, fatakhsha, kuma ka ji tsoron Allah. Kenan haka wannan duka abubuwa akwai zakka ta kuɗi, akwai ta tsarkaka daga rayuwa. Sannan Allah subhanahu wataala yayi magana wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, masu cika alƙawarin su lokacin da suka yi alƙawarin. Kenan har cika alƙawari Shari'a ne kuma musulunci ne. Ka kauli allazina yufuna bi ahdillahi wala yanquduna al-mithaq, su ne wanda suke cika alƙawarin Allah, wala yanquduna al-mithaq, ba su warware alƙawari. Kaga ainihin wannan cika alƙawari wani abu ne wanda yake shi ka nuna mutum imanin mutum. Sannan wa aka sa hazihin sifatin nifaq, sannan kuma akwai aksi na ɓangaren siffa ta munafukai, kama sahal hadis, kamar yadda hadisi ya inganta, ayatul munafiq salasa, aya ta munafiki, alamu na munafiki guda uku ne. Idza hadasa kazaba, in zai bar labari sai yayi ƙarya, har in zai bar labari to sai ya ƙarya. Wa iza wa'ada akhlafa, in yi alƙawari kuma ya saba. Wa iza utmina khana, in kuma aka amince masa ya ci amana, a amince masa a ce wani aje mana abu kaza ko ai ga alƙawari kaza, to sai ya saba, sai ya ci wannan amana. Wa fil hadith al-akhar, wa iza hadasa kazaba, in zai bar labari shi ƙarya. Wa iza ahada gadara, in yi alƙawari kuma ya saba wannan alƙawarin. Wa iza khasama fajara, in kuma yana cikin wani husuma aka zo aka bashi haƙuri kuma sai ya bijire, ya nuna shi ba zai yarda ba. Ana ce mutum dan Allah, dan Allah, wani dan girma Allah kai haƙuri, sai nuna shi ba zai haƙura ba. Kaga wani lokaci irin haka nan sai ya sha wani mugun bugu ko ya zo mashara'anta ya kwaɗi, sai ya ce kuma ya haƙura, haƙurin kuma zai masa amfani ba. Sa'an Allah wa qawluhu, faɗa Allah madaukin sarki, wasabirina fil ba'sa'i, da masu haƙuri lokacin tsanani, wadda ra'i, da lokacin cuta, samun cuta ta rashin lafiya, wahinal ba'sa, lokacin da ake cikin yaƙi. A ai fi halil faqar, lokacin da mutum baya da ainihin, yana ainihin cikin talauci matuƙa, wa huwa ba'sa'u. Wa fi halil marad, da lokacin kuma rashin lafiya, wa asqami, da lokacin tsananin rashin lafiya, wa huwa darra'u, shine cuta, samun mutum ya samu cuta. Wa hinal ba's, lokacin yaƙi, ai fi halil qitali wa tiqa'il a'da'i, lokacin da ake haɗuwa da makiya. Wa inna ma nasaba, wanda ya sami nasaba, wa sabirin, da yin haƙuri, ala sabri fi hazil ahwal, da haƙuri cikin ire-iren wannan, lishiddatihi, domin samun tsanani, wa su'ubatihi, da samun ainihin wahala. Wallahu alam. Yace ulaika allazina sadaqu, wannan su ne wanda suka ba da gaskiya. Ai haula allazina tasaffu bi hadha sifati, wannan su ne da aka siffanta da wannan siffa. Wa hum allazina sadaqu, wanda suka ba da gaskiya, fi imanihim, ga imanin su, la'annahum haqqaqu, domin su sun ba da gaskiya na imani kalbi, ga zuciya, bi aqwalin, da fada, wal af'al, da ayyuka. Wa haula hum allazina sadaqu, wannan su ne suka ba da gaskiya. Wa ulaika humul muttaqun, wannan su ne masu jin tsoron Allah. Sai Allah tashi, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykum qisas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام في القتلى.
Kutiba alaykum al-qisas.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, kutiba alaikumul qisas, an wajabta muku yin qisasi, shine ramawa lokacin da mutum yayi wani abu fil qatl, a cikin kisa. Mutum lokacin da mutum yayi kisa, to shi ma za a kashe shi. Al hurru bil hurri, ɗa da ɗa, in ɗa ya kashe ɗa, shi ma sai a kashe shi. Wal abdu bil abdu, bawa in ya kashe bawa, shi ma sai a kashe shi. Wal untha bil untha, mace in ta kashe mace, ita ma a kashe ta. Faman ufiya lahu min akhihi, wanda yayi yafe ga dan uwansa shay'un na wani abu, fattiba'un, yabi, bil ma'ruf, da kyaukyawa, wa ada'un ilaihi bi ihsan, ya bashi wani abu da kyautatawa, zalika takhfif, wannan sauƙi ne, min rabbikum, da wurin ubangijin ku, rahama, da kuma rahama. Faman itada, wanda ya ƙetare iyaka, ba da zalika, bayan wannan, falahu azabun alim, yana da azaba da take maradi. Walakum fil qisas hayat, a cikin yin kisasi akwai rayuwa, ya ulil albab la'allakum tattaqun, ya kuma abuta hankali, ko da za ku ji tsoron Allah. Kaga Allah subhanahu wataala ya ce ayi kisasi, duk lokacin da mutum ya kashe mutum a kashe shi.
Lokacin da duka mutum ya cire ma mutum hannu, a cire masa hannu. Lokacin da mutum ya cire mutum kunya, a cire masa kunya. Lokacin da mutum ya cire mutum hanci, kazalika haƙora duka. Allah subhanahu ta'ala ya riga ya saukar da wannan aya ta yin kisasi. Kenan shine lokacin da mutum ya yi maka, a yi ma wani abu, a kai shi mahukunta, shi ma a yi masa shi ma irin wannan memshos din wanda aka yi masa. Kenan kaga sai Allah subhanahu ta'ala yake cewa walakum fil qisasi hayatun. A cikin yin kisasi, ramuwa, a rama abin da kowane daidai da abin da ya yi, hayatun, akwai rayuwa. Ya ulul albab, ya kuma abuta hankali, la'allakum tattaqun, kuna za ku ji tsoron Allah. Kenan kaga baka taba jin wanda ya ce ni bari in kashe ka, bari in kashe ka a kashe ni ba. Ko ka taba jin wannan? Sai dai bari in kashe ka in yi kwasan ka. Mafi haka suka faɗi. Dan an san cewa bulus ce, in ma an ka in ma an ka in mutum ya kashe mutum za a kama shi, in aka zo akwai kuɗi, shi kenan sai shi ta cikin ƙaramin lokaci. Na sau ba shari'a musulunci ba ce ake yi.
Da yawa.
Da saboda sun san cewa yahudanci ne kawai. Kawai kai tsaye sai mutum ya ce bari in kashe ka in yi kwasan ka. To don girman Allah, inda ana kashewa, wallahi inda wanda ya kashe ana kashe shi, wallahi da ba za ka ji wani ya ce a bari in kashe ka kashe. Da sai ya san cewa hidda rayuwar shi makan kashe bai tashi mutuwa ba. To amma dai ya san cewa bulus ake ci, kuɗi ake nunawa da sauransu. Kenan kaga shi yasa sai ka ga mutum ya ce a'a, bari kawai in kashe ka in yi kwasan ka. Kenan ka san kenan ba gaskiya ba ne. Inda ka san kwasa mutuwa ta da baka ci ka mutu. Ka gani? Kenan dan saboda haka wallahi mu ji tsoron Allah. Duk inda kaga Allah ya ce a yi wannan hukunci, to ya ga abin da ya fi dacewa da adam, shi yasa ya ce a yi shi. Amma da fi aiki saɓanin haka ake yi, to sai ya ga cewar da kowa zai ta abin da ya gara ma. Ai ko waɗannan abubuwan da ake misali ma can yanzu kawai a ce a'a, an sa doka wanda aka gani da matan wane, to zai biya kuɗi jika 400, zai biya kuɗi jika 300, ko ba haka ake faɗa ba? To sai ga kuma ba a hasawa, masu yin nan ba su hasawa.
Ya san ma inda za ta tattara kuɗi.
Ba a san da za a yi tattara kuɗin ba. Kan kuna nan sai ku yanci a ɗan kuna yayi lalan aiki, ku haɗa kuɗi, kuma sai ku haɗa shi kenan sai ku tura.
Ya san ma inda za ki shiga.
Bai san da za a shirin biya ba. Kaga shine babban matsala kenan. Amma da za a ce misali har da jini ma akwai masu yi, ai da za a ce a to ba matsala, yanzu diyarka da a gidan wani ɗin nan ita ma za a sa wani akalla shi mata kaza nan, inda hukumar shari'a ta da wannan, wallahi da ba zai da kuma ba mai son yana zina a ce ga ɗana yana zina. Tun daga akwai wanda ya zo lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo yake cewa, ya zo ga fili na shi zo manzo Allah sallama yake cewa shi wallahi babu abin da yake so irin zina. Yace shi zina yake so, yana son zina da yi zina da wance kaza. Ya zo ya faɗi wannan furucin, sai manzo Allah sallama yake ce to na ji. Ya ce shi a bashi, ya ce hurumi shi je shi zina din. Haka zo ce faɗa manzo Allah sallama. Sai manzo Allah sallama yake ce masa to na ji, yanzu kana son a yi da mahaifiyar ta haife ka? Ya ce baya so. Kana son a yi da ƙanwarka? Ya ce baya so. Kana son a yi da ƴan uwarka? Ya ce baya so. To kenan kaga ashe kenan ita ma wannan da za ka je ka ita nan ɗayan mutane ce, uwan mutane ce, ƙanwar mutane ce, kaza kaza ta mutane ce. Kenan kaga duk abin da baka so kanka, ka kuskura ka so wanda shi. To haka shine babban matsala. Yau da za a ce yau ta ɓangaren kisasi na a ce in mutum ya kashe mutum a kashe shi, ka magana ta ƙare. Wallahi ba da cikin tun da kaji Allah ce fil qisasi hayatun, a cikin kisasi akwai rayuwa. Kenan da an zauna lahiya lau, tun da mutum ya san in ya kashe mutum za a kashe shi, kaga lahiya lau za a zauna, ba magana yi wannan kashe kashe da sauransu. To amma da aka san cewa da yana kashe kwasna za a yi, la'alla an haka za a iya mutum shekara 10 ko 20 ya zo ya ba da kuɗi, shi kenan a sallame shi kenan ya wuce. Kaga da kun hito sai dan karanta kai gashi kawai ta can kenan. Tun da zaune ne ba a biyan da Allah ya ce ba, kenan kaga wahalhalu za su kare mana ba. Allah ya kare mu. Sana Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu ta'ala kutiba alaikum al-adlu fil qisas. An wajabta muku da ainihin menene ku yi adalci wurin kisasi, ayyuhal mu'minu, ya kuma mutane, hurrukum bi hurrikum, da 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 in sun ka wani kashe sai a kashe shi, wa abdukum bi abidikum, bawa da bawa, wa unsakum bi unsakum, mace da mace, wala tajawuzu, kar ku ƙetare iyaka, wa ta'tadu, ku ƙetare iyaka, kama aitada man qablakum, kamar yadda na gaba gare ku suka ƙetare iyaka, wa gayyaru hukumallahi, suka canza hukuncin Allah fihi ma cikin su. Wa sababu zalika quraizatu wan nadir, wata kabila ta Quraiza aka ce mata Bani Quraiza wan Nadir, kanat Banu Nadira qad gazat Quraiza. Bani Nadir su suka fara yaƙa ainihin Quraiza fi jahiliyyata, a cikin lokacin jahiliya, wa qaharuhum, kuma suka rinjaye su, Fa kana idza qatala nadriyu Quraizi, in banadri ya kashe Quraizi, la yaqtulu bihi bal yufadu bi mi'ata wasqin. In ya kashe Nadir ya kashe Bakuraizi guda, shikenan sai su ba da ainihin ausaki 100 na ainihin mene, na dabino. Wa iza qatala Quraiz, in shi kuma Quraiz ya kashe Nadir, shi kuma qutila, shi kuma sai a kashe shi. Kenan kaga babu adalci kenan. In shi Nadir ya kashe Quraiz, sai a ba da ausaki 100, amma in shi Nadir ya kashe Quraiz, in Quraiz ya kashe Nadir guda, shi kuma sai a ce a'a, sai a kashe shi kuma. Kenan kaga menene? Babu kenan hukunci kenan na gaskiya, ba ai hukunci na gaskiya. Shi yasa waɗanda suka gabata su sun yi wannan hukunci lokacin jahiliyya da menene, da son rayuwar su kamar hukuncin Allah. Kenan kaga shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa a yi ainihin adalci a wurin yin kisasi. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa kutiba alaikumul qisasu fil qatl. Allah subhanahu wataala ya wajibta ku yi kisasi a cikin kisa, hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa, da da da, bawa da bawa, mace da mace. Yace mas'alatun zahaba Abu Hanifa, mas'ala ta zo ta ɓangaren Abu Hanifa gairu da wani sa, ila annal hurra yaqtulu bil abdi, yake cewa a kashe da, annal hurra yuqtalu, ana kashe da, bil abdi, da saboda bawa, li umumil ayati, da saboda zuwa wannan aya Ma'idat ta suratul Ma'ida. Yace wa khalafahum, sai suka saba jamhur, ɓangaren jamhur na malamai, fa qalu, suka ce la yuqtalu hurru bil abdi, ba a kashe ɗan saboda ya kashe bawa, la'ana al abda sil'atu law qutila khata, domin shi bawa kayan mai gidansa ne. Kenan kaga dan saboda menene ba a kashe shi in ya kashe bawa akan, ba a kashe da in ya kashe bawa akan kuskure. Lam yajibu fihi diyatun, kuma diya bata wajaba gare shi ba. Wa inna ma tajibu fihi qimatuhu, sai da a ba da qima tasa. Wala annahu la yuqadi bi darfihi, ba a ainihin hukunci da gefensa, fa fi nafsin bi dariqil aula, akan ainihin rayuwa a ba wadda ta fi wata a ce za a yi kisasi akan wannan, ce shi kuma ba za a yi wannan ba. Jamhurin malama haka suka ta yi. Kenan kaga ainihin yin kisasi wani abu ne ma damar za a yi shi, to kaga ainihin fasadi zai rage na yawan kashe-kashe. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kutiba alaikum iza hadara ahadukum al-maut, an wajabta wanda ainihin mutuwa ta halarto masa, kenan yana kwanci bisa gadon mutuwa, in taraka khairal wasiyati, in ya bar ainihin wani abu na wasiya, lil walidaini, ga iyayensa, wal aqrabina, da makusanta, bil ma'ruf, da kyaukyawa. Haqqan, wannan wajibi ne, alal muttaqin, ga masu jin tsoron Allah. Faman baddalahu, duk wanda ya canza, ba'da ma sami'ahu, baya ji waccan wasiya, fa inna ma ismuhu alal ladzina yubaddilunahu, to zunubi yana kan wanda ya ainihin menene, ya canza ainihin wannan wasiya ɗin nan bayan ya ji ta. Inna Allaha samiyun alim, domin shi Allah mai ji ne kuma masani ne. Faman khafa min musin janafa, wanda ya ji tsoro ainihin ga mai wasiya karkata, kenan ba zai yi adalci ba akai, aw isman, ko ya samu wani zunubi, to fa aslaha bainahum, sai ya gyara tsakankanin su, fala isma alaihi, to nan bayan laifi alaihi gare shi. Inna Allaha ghafurur rahim, domin shi Allah mai gafara ne mai rahama. Kuna cikin tafiya ne, shi kenan sai wani bawan Allah rashin lafiya ya kama shi, Allah zai karɓi rayuwarsa, to sai zai yi wasiya. To ana magana akan irin wannan kutiba alaikum idza hadara ahadukum al-maut. Shi yake Allah subhanahu wataala yake cewa duk lokaci Allah subhanahu wataala ya wajibta muku wanda mutuwa ta halarto masa, in taraka khaira, in ya bar wani abu na alkhairi, kenan shine wata dukiya, wasiyata lil walidaini, yayi wasiya ga iyayensa.
Wal aqrabina, da makusanta, bil ma'ruf, da kyakkyawa. To haƙƙan nan wajibi ne al muttaqin, masu jin tsoron Allah, su isar da wannan kenan wasiya. Faman baddalahu, duk wanda ya canza, ba'da ma sami'ahu, kenan ana nufin kenan kaga wani ne ya aje wasiya dan saboda menene, abun bai kamar ya nuna kamar abun bai dame shi ko sai ya zo ya canza wasiya din ba, fa inna ma ismuhu, to wannan wanda ya canza bayan ya ji wannan wasiya, to wayannan zunubin sa alal ladzina yubaddiluna shi kenan shi ba mamaci da laifi ba, wanda ya ji wannan ya canza shi ne da laifi. Inna Allah samiun alim, domin shi Allah mai ji ne kuma masani ne. Dan haka malai yake cewa ishtimalat hadhihi ayatul karimata ala amr bil wasiyata. Wannan aya ta tattaro akan wannan aya mai girma tattaro akan abin da ya shahi al'amari na wasiya lil walidaini, ga iyaye, wal aqrabin, da makusanta. Wa qad kana zalika wajiban, ya ce wannan wajibi ne ala asahhal qawlaini, akan zanci mafi inganci, qabla nuzul ayatul mawarisi, ko kafin sauka aya ta gado. Falamma nazalat ayatul fara'idi, lokacin da aya ta gado ta sauka, nasakat hazihi, sai aka soke wannan aya. Kenan wannan ayar tun da gado yanzu ya zaka, kenan ba za a kenan aiki da wannan kenan aya ba. Tun da sauran kaga iyaye su gado, iyaye za su yi gado. Kenan kaga tun da iyaye za su gado, ba magana kenan wasiya gare su. Dan sauran menene, wannan yana faruwa gare mu duka. Wani zai kira mutane kamar irin yadda muke ƙauye haka, ya kira mutane, to ce kun ga ɗana gashi can, waccan gona ta wuri kaza, sai ya nemi wata katin ya gona da tafi, sai ya ce waccan gonar na bashi ita, ko mutuwa ne kan amshi masa wannan gonar. To ina magana gado? Wannan ai tana faruwa, ko ba haka ne ba? Ko a'a, shi da karuka, sai ce wacce wancan kare na bashi, kuma alhali yana cikin duk wanda a cikin gado ba za a yi mai wasiya ba, ba magana wasiya ta a bashi kaza, babu. Kuma kai da kanka, sannan kuma akwai masu raba gado su ma karan kawo su suna raye, kuma bai ƙara aihuwa ba, kuma ya raba gado. To ai shi da shi gado ɓangaren da mutuwa yake, in ba mutum ya mutu ya zai yi raba gado? Kaga duka ire-iren wannan wasiyoyi da waɗannan abubuwan da ake, duka abubuwan nan da su dace ba. Dole ne sai in ka mutu sannan da sauran arziki yana iya ƙaru. Ko a'a, mutum sai ya ga cewa da yanzu yana da 'ya'ya manya, sai ya zo ya ɗiɗɗiba musu wurare, ya ce kai ga naka gona, kai ga waccan ta gona, ga waccan ta gona, amma ko mutuwa ne wanganan ɗiyan amarya waɗanganan rabon suna, kuma sai ya zaɓi gonaki wanda sun kafi rayuwa su zaɓi ma ɗiyan amarya 'yan ƙanana, yara 'yan ƙanana wanda sun taso. Kaga duka wannan ba a yi rabon gado ba a sai an mutu. Da sun menene, duk lokacin da za a yi wannan kenan yana nuna ka nuna ma Allah bai iya ba, kai na ka iya. Da haka ire-iren wannan wasiyoyi duk ba za a yi amfani da su ba, na saboda wasiyoyi ne wanda suke an riga an soke su, ba za su yi amfani ba. Kenan tun da aka saukar da aya ta gado, falamma nazalat ayatul fara'idi nasakhat hazihi, sai aka soke wannan wasiya. Wasarat mawarisu muqaddaratun faridatun min Allah ya'khuzuha ahluha khatman min ghairi wasiyatin. Kenan kaga menene, su waɗanda suke an a kaddara wanda suke da gado daga ɓangaren Allah, ya akhuzuha, sun za su karɓa ahluha khatman, cike, min gair wasiyatin, ba tare da wasiya ba. Kenan da wasiya da ba wasiya ba, iyayenka sai an ba su. Wasiya da ba wasiya ba, ƴaƴanka sun riga ka sai an ba su. Wasiya da ba wasiya, matarka sai an bata. Dan haka wala tuhammilu min al-musi, shi mai wasiya kan bai ɗauki wannan. Wal hadha jaa fil hadisi an Amru bin Kharija qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhutubu wa huwa yaqulu inna Allaha qad a'ta kulli zi haqqin haqqahu. Yake cewa na ji daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle Allah haƙiƙa ya ce a ba kowane haƙƙi mai haƙƙinsa. Fala wasiyyata lil warisi, ba magana wasiya ga wanda yake da gado. Duk wanda yake da gado bai halasta a ce za a yi masa wasiya a bashi kaza, a bashi kaza, don saboda wannan ɓangare ne na son rai, son rai ne, ba wani abu ne ba. Duk lokacin da za ka ci kana raye ka ce ɗanka a bashi abu kaza, to gaskiya wannan son rai ne. Don haka wannan dole ne a soke wannan, tun da manzo Allah sallallahu alaihi gashi ya ce ya ji ya yi huɗu bayan cewa inna Allah qad a'ada kullu zi haqqin haqqahu. Allah subhanahu ta'ala ya ba kowane mai haƙƙi haƙƙinsa, fala wasiyata lil warisi. Don haka mai gado ba magana wasiya gare. Kenan kaga dole ne a soke wannan. Wa an Muhammad bin Sirina qala jalasa bin Abbasi fara'a suratul Baqara hatta ata hazihi al-aya. Yake cewa Ibn Sirin ya zauna, jalasa Ibn Abbas, dan Abbas ya zauna, faqara suratul Baqara, ya karanta suratul Baqara, hatta ata hadhihi al-aya, har lokacin da zo wannan aya, in taraka khairal wasiyata lil walidain, in aka bar wani abu na alkhairi kenan shi na dukiya, lil walidain, na wasiya ga iyaye, wal aqrabina, makusanta. Fa qala nusikhat hadhihi al-aya, wannan aya an soke ta, wannan aya sokakka ce kenan, ba ta aiki. Fal ayatul masuhatu bil ayatul miras, wannan aya wanda saboda menene aya ta gado ita ta zo ta soke wannan, kama qalahu akasarul mufassirina, mafi yawan masu fassara haka suka fassara, wal mu'tabirina, da masu lura, min al fuqaha, daga malaman fiqh. Fa inna wujibal wasiyata, domin shi wajabci na wasiya, lil walidaini, ga iyaye, wal aqrabina, da makusanta, alwarisina mansukhun, su kuma ainihin wanda suke da gado an shafe ainihin yi musu wasiya, bil ijma'i, da ijma'i na malumma, bal manhiyu, kai ma an hana wannan, anhu, lil hadisi mutaqaddim, ga hadisi wanda ya gabata, inna Allaha qad ada kulli zi haqqin haqqahu, haqiqa Allah ya ba kowane mai haƙƙi haƙƙinsa, fala wasiyata lil warisi, babu wasiya ga wanda yake mai gado. Kenan haka iyaye ba a musu wasiya, ba a musu wasiya a ce musu an ba su kaza, an ba su kaza, dan in ka mutu yanzu kuma har yau sai an sa cikin rabon gado. Kenan haka wannan can kenan an tauye su kenan. Na'am, sannan ainihin ma ya ci gaba da cewa fi hukumi hadhihi kullihi baqiyatul aqaribi, sauran waɗanda suke makusanta, allazina la miras lahum, waɗanda suke ba su da gado, yustahabu an su waɗannan lahu gare su an yusi lahum min sulusi, a ba su sulusi. Misali, kana da ainihin waɗanda ba su gadon ka, mutane ne wanda ba su gadon kuma kusanta ne, to kana da dukiya, to wannan ko kafin ka rasu, to ana son ko shi ma ga abin da za ka yi musu wasiya shi na sulusi, sulusi na dukiya ka, kakka ce bari in kwashe duka rabi in ba su, a'a, tunda su ba su da gado kenan, in ma ka mutu su dukiyar kallon tana za su yi. To su wannan kaya wasiya ka ce cikin dukiyar ka in ka mutu a ba su abu kaza cikin kashi uku bisa kashi ɗaya cikin kashi uku kenan, haka wannan babu laifi akan wannan. Na'am, an Ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ma haqqa imrul muslimin lahu shay'un yusi fihi bayitul laylatayn illa wasiyatuhu maktuban indahu. Yake cewa babu haƙƙi na mutum musulmi na wani abu wanda zai wasiya face sai ya kasance yana kwana da wasiyarsa kai gare shi. Qala Ibn Umar ma marartu alayya laylatun munzu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce tun ran da na ji manzo sallama yayi magana akan ainihin wasiya, ya kula na cewa zalika wannan illa wa indi wasiyati wal ayati wal ahadisu bi amr bi birril aqaribi, na ainihin menene kyautata ma ainihin makusanta, wal ihsani ilaihim, da kyautata gare su, kasratin, mafi yawa, jiddan, da yawa. Kenan kaga yake cewa kullun na ni tun da na ji manzo Allah sallama ya magana akan wannan, to kullum littafi na wasiya yana kai gare ni, shi nake matashin kai. Kenan kaga dan kai wasiya akan makusantan ka wannan ba laifi ba ne, amma wanda suke masu gadon ka ba magana kenan wasiya gare su. Wa qawluhu in taraka khairan, in kabar ay malan, dukiya, summa minhum man qala wasiyata mashru'atan, da magana da aka yi ta ainihin wasiya ta shari'a, sawa'an daidai ne, qalla malum, kaɗan daga cikin dukiya, wa aksaru kalwarisati, kamar wanda suke masu gado. Wa minhum man qala inna ma yusi idza taraka malan jazila, in bar zan yi wasiya in bar dukiya war take mai yawa. Wa qawluhu bil ma'rufi, da kyaukyawa, ay bir rifqi, da tausaya, wal ihsan, da kyautawa, da tausaya, wal bir rifqi, da tausawa, ka tausaya ma waɗansu bayan Allah ka ce a ba su, wal ihsan, da kyautawa. Ai wa muradun bil ma'rufi, ana nufin da kyautata da yin kyaukyawa, an yusi lil aqaribihi, mutum yayi wasiya ga makusantansa, wasiyatun la tujifu bil warisi, wasiya wadda ba za ta taba dukiya menene waɗanda suke masu gado ba. Kenan in ka tashi wasiya sai dai ka yi gwargwaron hali, kar ka sa duka a kamce dukiya a bar ainihin marayu tsaye ba su da abin gashi. Da sauran menene akwai ƙala lokacin da ainihin wani ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kama sabbata fi sahihaini anna Sa'ad qala ya Rasulullah, Sa'ad ya ce ya manzo Allah, qala fasulusu, yake cewa fa inna li malan, ya ce ni in ina da dukiya, wala yurusni illa ibnatan li, ni ina da dukiya an ban da masu gado na sai diya ɗaya ta a garin, diya ɗaya ɗaya kacal, ita ɗaya garin.
Fa ausi bi sulusi mali, shi ina iya yin ainihin menene, yin wasiya da sulusi na dukiya ta kashi uku duka in doke in ba da, kenan kashi ɗaya da shirin bari. Sai manzo Allah kala ya ce la, ya ce aka kai haka. Kala fa bishadari, da rabi fa? Kala la, ya ce a'a. Kala fa sulusi, ya ce to kada sulusi. Kala sulusu wa sulusu kasiru, shi ma sulusi da yawa ne. Innaka in tazar warasataka agniya'a khairun min an tada'ahum allata yakaffafuna anan nas. Yace ka bar magadanka suna da wadata yahi ka bar su suna tiya suna roƙon mutane a taimaka musu, a taimaka musu. Kenan abin da za ka yi na wasiya bakin sulusi ne, shine zakshar bara ɗaya daga cikin uku. Shi wa ya ce a gare wa ya mace ita kaɗai ce a gare. To shi yasa manzon sama ke ce masa ka mutu ka bar ainihin iyalinka da dukiyar da za ta wadace su, ya hi ka bar su dukiya kuma kayi wasiya da ita su kuma su roƙon mutane. Ya kamata ka bar su su kame daga mutane, ya abin da ya fi dacewa kenan. Dan haka wa qawluhu faman baddalahu ba'da ma sami'ahu, duk wanda ya canza bayan ya ji ta, fa inna ma ismuhu ala allazina yubaddilunahu, zunubin sai yana ga wanda ya canza. Inna Allaha samiun alim, lalle Allah mai ji ne sannan kuma masani ne. Ya qulu ta'ala faman baddalahu ay wasiyatan wa harrafaha, ya canza ta, fagayyara, ya canza hukuma ha hukuncin ta, waza da fiha, yayi ƙari auna ƙasa ko ya rage, wa yadkhulu fi zalika, yana shiga a cikin wannan kitman ɓoyewa, lamma bi dariqil aula, ga hanyar tafi ainihin cancanta. Innama ismuhu allazina badalu. Qala Ibnu Abbas, dan Abbas ya ce wa gairu wahidin, banda ɗaya, wa qad waqa ajru mayyiti. To wannan kaga ladan shi wanda ya mutu tana gare shi, alallahi, ga Allah. Wa ta'allaqa al-ismu bil ladzina baddalu, kaga shi ko zunubi yana ga wanda ya canza shi wannan wasiya. Zalika wannan inna Allah samiu alim, domin Allah ya kasance mai ji ne kuma masani ne. Fa qad tala'a ala ma ausa bihi mayyitun, haƙiƙa wannan ya kai ga wanda abin da aka leƙa ga ainihin menene wanda ainihin yayi wasiya wanda ya mutu, wa huwa alimun bizalika, kaga shi Allah ya san da wannan. Wa bima baddalahu, kaga amma wa bima baddalahu, wanda ya canza Musa Musi, wanda ya canza ilaihim gare su, kina haka shine da zunubi. Wa qawluhu man khafa min musin janafan, wanda ya ji tsoron karkata au isman ko laifi, ai ila aya ai khada'a, ko mutun ya ji tsoron kacewa na zo yi maka wasiya akan ƴaƴana in mutu, ko akan dukiyata ayi kaza ayi kaza da ita. To in mutum ya ji tsoron zai karkata ko zai yi wani ainihin wani kuskure akai, kenan kaga wannan shi baya da laifi. Wa ma yashmalu anwa'i, ko abin da zai canza wani nau'i kada an na kuskure kullu hadukan ta bi anwa'i zadu warisa, na ƙara wanda suke masu gado, bi wasidatin, na tsakiya, au wasilatin, kama iza ausa bi bai'ati shay'in, ko yi wasiya da ainihin cinikin wani abu. Kenan kaga wannan ɓangaren mutum shi baya da laifi in ya ji tsoron zai ainihin menene zai karkata ko ainihin wani abu ne kamar haka, ya ce shi ba zai ɗauka ba, kenan sai a nemo wani wanda zai iya ainihin isar da wannan wasiya. Wannan shine insha Allah. Lokaci ya zo ko? Da haka insha Allah a nan za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Sannan kuma insha Allah gobe Allah ya kai insha Allah za mu yi tafsiri gobe kenan 25 insha Allah, kuma za mu sami halarta malamin mu Malam Hafiz a wannan masallaci insha Allah. Kenan za a sami shigowa da wuri insha Allah, dan saboda na taba aya ɗaya, biyu, uku, insha Allah za a dakata daga nan, sai malam ya ce ya karasa da sauran bayanai. Kuma da masu tambayoyi wanda suke tambayoyi kenan sai su tani tambayoyinsu su aje su insha Allah, ko su ba da a rubuta tun ga yau kenan. Allah kai mu da malam ya zo yana iya ya karɓi tambayoyin da za a yi, da saboda tsawon lokacin da muka yi muna karatu babu wata tambayar da aka taɓa karɓa. Kenan tambaya abu da za ta kai biyar zuwa shida har bakwai ko zuwa 10, duk wannan insha Allah ba laifi ba ne, ana iya a rubuta sai a ajiye in Allah ya malam sai a kuma muna son kuma insha Allah hatta da ma harshe na Faransanci ya dan taɓa na sauri shi ya dan yi mujin yaren boko insha Allah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه وانت الوهاب برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. آمين.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salatu wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.